من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بيانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki bisa sake haɗa mu da a wannan yammaci na ranar Asabar. A yau 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci ƙarƙashin Masjidul Huda da ke wannan unguwa ta Daura GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, a jiya mun ji tarjamar aya ta 252, mun ɗan soma wani bayani dangane da abin da ya shafi wannan aya mai tarin albarka wanda take Ayatul Kursi, wanda a yau muka ce za mu ci gaba da bayani a kanta gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gabatar da tafsirinta. Amma gabanin nan muna da tambaya guda ɗaya da izinin Allah da za mu amsa. A wannan tambaya take cewa: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa malam fatan alkhairi. Shin malam, ya halatta idan zan fitar da zakka, zakkar kuɗi, na siyo kayan abinci ko kuma kayan bukatu na raba wa mabukata a maimakon wannan kuɗi ɗin? Ina fata tambaya ta fito fili. Ma'ana, mutum ne zai fitar da zakka ta kuɗi, to maimakon ya fitar da wannan kuɗi ya bayar, sai ya je ya siyo kayan abinci misali, ko kuma ya siyo wasu kayayyaki na bukatu ya bawa wannan waɗanda aka ce a bawa. To yaya halaccin wannan zakka ɗin? Abu na farko da ya kamata mu sani, kuɗin da za ka cire ka ba da na zakka ba fa kuɗinka ba ne, kuɗin waɗannan dangogi guda takwas ɗin ne da suka cancanci su ci zakka. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Ma'arij yake cewa: wallazina hum fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wallazina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Ma'ana, Allah Maɗaukakin sarki yake nunawa a nan, wato su daga cikin siffofin waɗannan bayi nasa nagartattu, wallazina hum fi amwalihim haqqun ma'lum, suna da wani haƙƙi sananne da suke bayarwa, suke fitarwa dangane da abin da Allah ya ba su. Wa za a bawa? Lissa'ili wal mahrum. To a nan abin da malamai suke cewa, idan har zakka ta tabbata za ka fitar da ita, to wannan fa dukiyar yayin da kai tasarrufi da ita, ko ka juya, ko ka siya masa wani abu, ko kai kaza, to wannan fa kayi tasarrufi a cikin dukiyar da ba taka ba, dukiyar wani ce. Misali, shin yanzu za ka fitar da zakka, a zakkan nan misali ta kama za ka fitar da ita 500,000 za ka bayar, sai ka je ka siyo masa kayan hatsi na 500,000 misali, ka je ka siyo masa gero da masara, sai ka je ka tila masa a cikin gidansa. Don Allah, watakila shin yana tsammanin shi tuwo yake buƙata ko masara yake buƙata? Watakila tilin bashi ne a kansa, tsurar kuɗin yake buƙata ka bashi je ya biya bashi, ka tila masa masara da gero. An fahimta da kyau? To sai malamai suka ce a irin wannan yanayin ba wai ana ba da ainihin wato ba da ba kai ne za ka yi tasarrufi cikin wannan abin da ya shafi na ba kai ne za ka yi tasarrufi cikin wannan abin da ya shafi na zakka ba. Kusan wannan shine jumhur na malamai suka tafi a kai. An fahimta da kai? An fahimta da kyau? Ma'ana, idan ka zo za ka ba da zakka, ka ba da zakka ta wannan abin da za ka fitar. In ta kayan hatsi ne, ka fitar da ta kayan hatsi. Idan ta kuɗi ne, ka fitar da kuɗin ka bayar wanda yake buƙata. Wannan shine abin da yake na asali. Kuɗi zan fitar, to in ba da zunzurutun wannan kuɗi 500,000 ko miliyan 1 in ba wanda ya cancanci in bashi. Amma in ce bari in je in siyo kayan abinci.
Ko in siyo atamfofi ko shaddodi ko motoci ko kaza, in je in raba mutane. Watakila ba shi suke buƙata ba, kai kuma ka je ka raba musu. Ku ba su abin da suke buƙata, ba fa alfarma kuka yi musu ba, haƙoƙinsu ne. Haƙƙun ma'lum lissa'ili wal mahrum, in ji Allah Maɗaukakin sarki. An fahimta da kyau? To wannan shine asali, kuma shine ra'ayin da yawa daga cikin ainihin wato fahimtar malamai. Akwai wasu malamai waɗanda suna ganin idan ka ba da kayan abincin yayi, amma under wasu conditions, ma'ana ƙarƙashin wasu sharuɗa, ya zamo abin da za ka fitar idan zakakka ta kuɗi ta kama 500,000 ce, to sai ya zamo kayan abincin da za ka siyo kada ka yi toge, kada ka rage daga 500 ɗin nan. Ma'ana ka siyo kayayyakin nan na 500,000 ga baki ɗaya, ka bawa wanda yake da ainihin wato buƙata na kayan abincin nan. Ina fatan fahimta. Ma'ana kayan abincin nan da za ka bayar sai ya zamo a makwafin kamar ka rage masa aiki ne. Amma su ma suka ce yana da kyau ka tambaye shi wannan wanda za ka ba shi kayan abincin nan. Misali, ga zakanan 500,000 ce, shin kana ganin daga nan Kano zan kawo maka, kana ganin na kawo maka wannan kayan abincin zuwa inda kake Daura, ko kuma na kawo maka kuɗin? Idan ya ce shi kam a siyo masa shinkafa ko a siyo masa kaza, to shi kenan, kaga wannan sai ka siyo ba tare da ka tauye wani abu daga cikin abin da ya shafi. Na sai ka siyo masa kayan abincin nan ba tare da ka tauye wani abu daga cikin kuɗin nan ba. Ina fata mun fahimta. Idan ya ce ka siyo masa. To amma abin da yake faruwa a yaushe ne, da sunan wasu jam'iyyat, jam'iyyu ne haka, sai su ce za su ba da zakka, amma sai a fitar da kayan abinci a makwafin kuɗi. To gaskiya abin da ya fi kyau, aula ya fi cancanta, ingantacciya zakka, ka ba da zunzurutun kuɗin. Ina fata mun fahimta. Wani kuɗin yake so, in ka bashi sai ya je abin da zai da wannan kuɗin. Amma kai ka je ka siyo masa gero, alhali ya noma gero da yawa, ko kuma baya buƙatar ya ci gero. Ka siyo masa masara, baya buƙatar ya ci masara. A ka siyo masa ko ka siyo mata atamfa, ba ta buƙatar atamfa. Abin da ake so, ka ba wa mutane su je su tasarrufi da haƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Ina fata mun fahimta. Wannan dukiyar ba taka bace. Wasu ma kama abin vice versa ake yi, za su fitar da zakka ɗin sai su je su siyo kayan abinci, yayin da aka zo ana rabawa su ma sai su shiga cikin raba kayan hatsin nan. Idan ka ci, ka ci wuta wallahi, ka ci haramun. Bayan halatta kai tasarrufi da abin da ka fitar na kayan zakka ɗin nan. Ina fata mun fahimta. Don haka zakka ana ba da ita ne ga wannan dangogi al-asnafu thamaniya guda takwas wanda mun sha kawo aya. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil Farid wa ibn sabil faridatan min Allah. Ina fata mun fahimta. Ma'ana dai a dunkule yan uwa, abin da yafi na cancanta idan zaka fitar da zakka, dangin abin da zaka fitar ka fitar da shi. Idan kuɗi ne, ka fitar da kuɗin da yake akwai ka bayar. Idan kuma wannan shine jumhurin malamai abin da suka tafi a kai. Wasu kuma suke ganin in za ka ba da abin da yake na kayan hatsi, to kada ka amfana da komai a ciki, kuma ka tambayi shi wannan wanda za ka ba zakkan me yake so domin ka rage masa hanya. In ko baka tambaye shi ba, ka ba shi wannan kuɗin, shine ya fi cancanta, ba tare da ka je ka masa riga malam masallaci ba. Kuɗinsa ne, kai kuma ka je ka siyo masa kayan hatsi, alhali gashi nan da tarin bashi. Idan ya ba da hatsi a bashi, wa zai saurare shi? Ina fata mun fahimta. To Allah ya ganar da mu. Malami Allah ya ce cikin aya ta 255. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم،
Na'am, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ce, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu, Allah maɗaukakin sarki, la ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa cancanta sai shi, alhayyu rayayye ne, alqayyumu tsayayye yake subhanahu wa ta'ala, la ta'khudhuhu sinatun, gyangyaɗi baya kama Allah Maɗaukakin sarki, wala naum, ballantana bacci, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, dukkanin abin da ke sammai da ƙasa na Allah Maɗaukakin sarki ne. Man dhallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi, babu wani wanda zai yi ceto a wajen Allah sai da izininsa subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, ya san abin da yake ainihin wato ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, Allah ya san al'amarinsu na duniya sannan kuma ya san al'amarinsu na lahira. Ɗaya daga cikin fassarorin da aka yi mata kenan. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, kuma ba su iya sanin wani abu cikin ilimin Allah sai abin da Allah ya so. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, kursiyun Allah ta yalwaci sammai da ƙasai. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, kuma kiyaye su baya nauyaya a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wa huwa al-aliyu, Allah Maɗaukaki ne, al-azimu mai girma subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce tarjama ta Ayatul Kursi da muka fara bayanin ta a jiya. Wannan aya da muka je duk cikin Ƙur'ani ayoyi 6,666 a ɗaya daga cikin lissafin makarantun malaman tafsiri. Wannan babu wata aya wacce ta kai ta girman daraja da falala a cikin Alƙur'ani mai girma, Ayatul Kursi. A jiya mun karanto hadisai guda biyu, ɗaya hadisin na Ubayyu, ɗaya kuma na Abu Huraira lokacin da aka bashi wannan gadin kayan abinci ɗin. To don haka dai Ayatul Kursi, yan uwa, aya ce mai girman daraja da girman sha'ani ƙwarai da gaske. A yau za mu ji ɗaiɗaikun bayanai dangane da abin da ya shafi tafsirin wannan aya ɗin. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Ko kuma gabanin nan, menene alaƙar kawo Ayatul Kursiyu da ayar da ta gabace ta? Ayar da ta gabace ta aya ce da take magana akan ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humud zalimun. Ma'ana aya ce da ta gabata akan cewa a dinga ciyarwa, a dinga ba da abin da Allah ya ce a bayar tun gabanin wani yinin da zai zo wanda babu wani ciniki da zai amfana, babu wani abokantaka ko kuma wata ceto ko wani ceton mai ceto. Ina fata mun fahimta. To sai Allah yake nuna mana a nan, in fa ka ƙi ciyarwa, bari ka ji waye Allah. In ba ka yi ba, Allah shine alghaniyu, shine arrazzaqu. Duk abin da ke ban ƙasa da ban sama na Allah Maɗaukakin sarki ne. Ba zai daɗa Allah da komai ba, ba zai rage Allah da komai ba. Idan ka yi kanka, idan ba ka yi ba kanka. Allahu, Allah shine Allah. Me yasa aka ce Allahu ba a ce Allah ko Allahi ba? Na'am, Allahu mubtada ne, rufi'a bil ibtida, an masa rufu'a ne saboda mubtada ne. To ina khabar ɗan? La ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala. An gane da kyau? A daidai gaban nan, alhayyul qayyum, ma'ana wannan sunaye guda biyu, alhayyu alqayyum, malamai sun samu ƙarin ilimi wa junansu dangane da abin da ake nufi da wato ismullahi al'azam, suna na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda idan ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki da shi, Allah zai baka abin da ka roƙe shi da shi. To malamai sai suke cewa waɗannan sunaye da siffofi guda biyu, alhayyu alƙayyum, suna daga cikin kai zance mafi inganci ma su ne sunayen Allah ismullahi al'azam, wanda idan ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki da su, Allah zai amsa maka su. An fahimta? Ai kuna jin ismullahi al'azam ko? To da yawa malamai sun rinjayar da wannan alhayyul qayyum. Sun zo a cikin gurare guda uku a cikin Alkur'ani mai girma. A nan shine guri na farko, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Alhayyu rayayye ne Allah, alqayyum tsayayye yake subhanahu wa ta'ala. Guri na biyu cikin Ali Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Kaga shi ma dai alhayyul qayyum. Guri na uku cikin suratu Taha, wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum.
Wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum. To waɗannan sunaye, 'yan uwa, idan kana so ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki, ka ƙanƙan da kanka, ka kusanci Allah Maɗaukakin sarki, kusanci Allah da su, ƙanƙantar da kai gaban shi, gaban waɗannan sunaye na Allah Maɗaukakin sarki. Lafazin alhayyu, rayayye Allah yake, rayuwar da rashi bai gabace shi ba. Duk wani ko wanda ka gan shi mahaluki a ban duniya, wallahi rashi ya gabace shi, kuma wato rashi zai zamo shine ƙarshensa. Kowannenmu da ka gani 'yan adam, muna da rayuwa biyu ko muna da mutuwa guda biyu. Qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Mutuwa biyu, rayuwa biyu. Lokacin da babu mu, a matsayin matattu muke. Lokacin da aka halicce mu, halitta ta yau da muke, kaga halitta ɗaya, mutuwa ɗaya ta gabace mu. Yayin da kowa zai mutu kuma babu wanda yake da ja, kullu nafsin za'iqatul maut, kowa sai ya mutu. To kaga mutuwa biyu ta tabbata kenan, da farkonka da rashinka, da kuma yayin da aka halicce ka ka rasu, da kuma lokacin da za a taso mu ranar ainihin wato a hisabi. To kaga kenan an yi mai rayuwa biyu, mutuwa biyu, rayuwa biyu. Daga wannan rayuwar da aka yi, babu wata mutuwa da za a kuma yi bayan nan, ko dai azaba ko ni'ima. Allah ka ni'imtar da mu da ni'imarka. ‘Yan wuta za su so su ce ina ma su mutu. La yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha. Ma'ana ba za a kashe su ba, ballantana su mutu. Ya salam, ka duba fa wahala suke sha, suna neman ina ma a ce a kashe su su mutu su huta, suna neman mutuwa ruwa a jallo. A yau kuma suna guduwanta iyakar takalminsu. A yau kai kuma kana neman kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan aljanna za su tabbata cikin ni'ima, ‘yan wuta za su tabbata cikin azaba. Allah ya kiyaye. Babu mutuwa, kai mutuwar ma za a yanka ta ta mutu da kanta. Ina labari kuma? Don haka mu kusanci Allah Maɗaukakin sarki da aikin ɗa'a da nagarta. To Allah Maɗaukakin sarki shine yake da farko, farkon da ba ta da farko, subhanahu wa ta'ala. Allah ba shi da farko, ma'ana farkonsa babu wani abu na rashi da ya gabace shi. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Allah shine al awwalu, laysa qablahu shay, shine al akhiru, laysa ba'dahu shay. Allah farko ne kuma ba shi da abin da ya gabaci farkon nan nasa. An fahimta da kyau? Shine kuma na ƙarshe wanda ba shi da ƙarshe, subhanahu wa ta'ala. To alhayyu rayayye ne, rayuwar da babu wata mutuwa da ta gabace rayuwa ta Allah Maɗaukakin sarki. Alƙayyumu, Allah tsayayye yake, tsayayye yake wajen gudanar da lamuransa, tsayayye yake wajen gudanar da me wannan duniya take ciki, yaya kowa yake aikata aikinsa. Allah ya sanya wa kowa abin da zai dinga naɗar aikinsa. Bayan nan kuma akwai Allah shi kansa yana watching, yana muraƙabantar abin da muke aikatawa ta ko'ina. Nahnu muraqabun, wallahi an katange mu, an sa mana abin da wane CCTV kamera, duk abin da muke ana ƙididdige ayyukanmu. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kama wata tape recorder ne aka sa maka a wuyanka, tana da ɗan aikinka. Sannan a hagunka da damanka, damanka da hagunka akwai raqibun atid, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, suna naɗar aikinka. Sannan ƙasa ita kanta inda kai dabdala sai ta bankaɗar da abin da kai dabdala a kanta. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Ubangijinka ne mata wahayi kuma za ta bankaɗar abin da ka ɓoye a yau. Sannan uwa uba ga Allah yana kallon ka. Gaya min taya za ka gudarwa Allah Maɗaukakin sarki? Ka iyarwa gudarwa mutane. Wato yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah. Suna ɓoye wa mutane, amma wallahi ba za su iya ɓoye wa mahalicci ga garbado ba, subhanahu wa ta'ala, saboda shi ɗin alhayyul qayyum ne. Waɗannan alhayyu alqayyum sunaye ne guda biyu kuma siffofi ne daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa ɗaliban ilimi, ga tsaraba. In dai ya tabbata wannan suna ne na Allah Maɗaukakin sarki, to siffarsa ce. Amma ba dukkanin siffa ta Allah ce da ya siffanta kansa da ita ba Take sunansa. An gane yaran? In dai Allah ya ce wannan sunansa ne, ya gaya wa kansa sunansa, ko annabi ya ambace shi da wannan sunan, to sunansa ne kuma siffarsa ce. Amma ba dukkanin siffa ce take sunan Allah ba. Bari na yi gwari-gwari a misalance. Sunan Allah ne ainihin wato al'alim. Me al'alimu? Ba mai ilimi ba kenan? Sunansa ne. To insha Allahu siffar Allah shine siffa ce ta al'ilmu, siffa ta ilimi. An gane? Siffa ta Allah, a suna ne na Allah Maɗaukakin sarki ar-razzaqu. Me kenan? Mai azurtawa. To siffar Allah ce kuma azurtawa. Suna ne na Allah alhayyu, ma'ana rayayye. To siffarsa ce mai rayuwa. Suna ne na Allah alƙayyum, wato tsayayye wajen gudanar da lamura. Siffar Allah ce tsayuwa domin a yi watching ɗin abubuwa ya suke gudana. Sunan Allah Maɗaukakin sarki ar-rahmanu, kuma siffarsa ce rahama. Sunan Allah ar-rahim, siffarsa ce ita ma rahama. Sunan Allah Maɗaukakin sarki al-quddus, siffarsa ce wannan ƙadasa ɗin. Sunan Allah, dukkanin wannan sunaye na Allah da kaji an ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Sunayen Allah nagartattu tabbatattu ɗin nan, to insha Allah kuma siffofinsa ne. To amma ku sani akwai wasu siffofin da Allah ya siffanta kansa da su, amma kuma ba sunansa ba ne. Misali, mun karanta da ku a nan a farko-farkon tafsirin wannan shekaru 3 baya, yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una ko wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ma'ana yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna zaton suna yaudarar Allah da wanda suka yi imani, amma ba kowa suke yaudara ba sai kayukan kansu. A wani wurin Allah ya faɗa a Nisa'i, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Allah zai mayar musu da wannan khida'in da ya dace da su. A kaga siffanta kansa da cewa me zai mayar musu, wa huwa khadi'uhum. Allah zai musu wannan khida, zai mayar musu da irin abin da suke, abin da ma ya fi su. Lokacin da za a zo a kiyama su ga haske, gaban mumine suna haske, su ma su ce ku jira mu mu dosan wannan hasken. An gane? Yawma tara almu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim, ba nan ba. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran faduriba bainahum bisur lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-'adab ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم كوكما فاليوم لا تؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. ألم يعني. To a nan gurin kaga an mayar musu da irin khida'in nan da za su yi. An fahimta? To a nan Allah ya siffanta kansa da cewa shi ma zai musu wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. To Allah ya nuna daga cikin siffofin abin da yake iya yi akwai makru, akwai kuma khida. To amma wannan siffa sai mu ce sunan Allah Maɗaukakin sarki ne? An fahimta? Sai mu ce daga cikin sunayen Allah akwai alkhadi' ko almakir. Ballantana har ka ji wani ɗan cakarai ya tsallaka ya sa ma kansa suna ya ce sunan ɗansa Abdulmakir ko Abdulkhadi'. Ko ba ku fahimta ba ne? To duk wanda ya haka sai an yi sabon yanka, sai an canza suna. In ka ce wai kana nufin alkhadi'u almakiru sunan Allah ne, ka ɓata hanya. Siffar Allah ce ba sunansa ba. In kuma kana so ka jingina suna ga sunan Allah, to daga cikin sunayen nan ingantattu, nagartattu, zaɓaɓɓu na Allah, misali Abdullah, Abdurrahman, Abdushakur, an gane? Da kuma Abdulrazzaq, Abdulhakim, Abdulaziz, Abdulmumin, Abdulrashid. Sai ka kawo min ina Allah ya ce sunansa Ar-Rashidu. In ka ce Ar-Rashid, shin ya tabbata sunan Allah Ar-Rashid? Madalla da cewa Ar-Rashid da ka shigo min da shi a nan. Na ba ku assignment, kada mu kutse cikin tafsirin, amma.
Kada ku dogara da wannan sunaye wanda ake bugawa a ce ka je ka haddace sunayen Allah 99. A ciki na san an rubuta Ar-Rashid, amma ina ne ya zo cikin Ƙur'ani ko hadithi da cewa Ar-Rashid? An fahimta? To in kwa babu, shi sunaye na Allah tauƙifiyya ne. An gane me tauƙifiyya? Ma'ana daga Allah ne, daga manzan Allah. Wannan shine zance mafi inganci. Allah shi yake sa ma kanshi suna, manzan Allah shi ke bawa Allah suna. Ina fata mun fahimta. Amma ba a yin ijtihadi a sanya ma Allah suna. Wannan shine fahimta nagartacciya. Ina fata mun fahimta. To daga cikin sunayen Allah kuma siffofinsa akwai Alhayyu Alqayyum, ma'ana Allah rayayye ne kuma Alqayyumu tsayayye yake subhanahu wata'ala. Gaba ta gaba, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wato gyangyaɗi shine sina, baya kama Allah madaukakin sarki, wala naumun, ballantana bacci. Wanda gyangyaɗi bai kama shi ba, ina kuma bacci zai kama shi? Allah baya gyangyaɗi ballantana bacci. Wala yanbaghi lahu an yanam. An gane? Saboda idan aka baka gadi misali na wani gida ko masallaci, idan kai gyangyaɗi, wasu suna nan suna muraƙabantar gyangyaɗinka ko baccinka, kana yi za a gama da kai. Ana so a ga wani weakness naka, a ga ina ne kake da rauni, kana yin rauni sai a shigo da kai ta inda baka yi tsammani ba. An gane? Shi yasa wasu sai su ta ƙoƙarin ko dai a ɓadda mutum ko a bashi wani abun buguwa ko makamancin dai wani abu na daban, saboda idan yana nan a farkensa da wahala a iya yin wani abu, to sai a sanya masa wani abu ya gusar da hankalinsa ko ya sanya masa bacci ko wani abu makamancin haka. To shi Allah babu gyangyaɗin ballantana bacci. Gaya min yaya duniya ba za ta tsayu ba? Komai da ka gani na duniya yana gudana ne da gudanarwar Allah buwaye gagarba don subhanahu wa ta'ala. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Duk abin da ke sammai da ƙasa wallahi nasa ne, kuma yana yin salati da tasbihi, yana tasbihi gwargwadon yadda Allah ya sanar da shi yayi tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Ma'ana duk abin da ka sani yana yin tasbihi gwargwadon yadda Allah ya kimsa masa yadda zai dinga yin wannan tasbihin. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba kawai. Amma komai da ka gani yana yin salati ga Allah, yana yin tasbihi ga Allah Maɗaukakin sarki. To komai na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Man dalladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Babu wani wanda zai yi ceto a wajen Allah in ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Na'am, ceto kala biyu ne ‘yan uwa. Akwai ceto wanda aka kore, akwai kuma ceto tabbatacce. Wato ash-shafa'atul manfiya, ceto wanda aka kore shi shine ceto wanda yake wanda ya mutu yana kafiri. Dukkanin wanda ya mutu yana kafiri, tsantsar kafirci, to wannan shi da aljanna har abada. Kuma la tanfa'uhu shafa'atu shafi'in. Duk ayoyin da suke magana akan kore ceto ka sanya su akan wannan aya, ina akan ire-iren waɗannan mutane. An fahimta? Dukkanin wanda ya mutu yana shirka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Dukkanin wanda ya mutu yana shirka, to a irin wannan haƙƙin su babu cewa a cece su daga wuta zuwa aljanna. Amma a irin su akwai waɗanda akan cece su wajen rangwanta musu azaba gwargwadon abin da suka aikata wasu ayyuka. Misali kamar ainihin wato baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda daga cikin abin da hadisai suka tabbatar shine za a zo da shi zuwa saman wuta, ana gasa kafarsa amma kansa yana zabalbala, wal iyadu billah. ‘Yan uwa, idan har Allah zai yi wa makusancin Annabi da wannan, ina ni ina kai? In na ce baffan Annabi, ba ina nufin mahaifin Annabi ba. Mahaifin Annabi wannan wata matsala ce ta daban, don kada ka je ka samu confusion a cikin abin da muke magana. Baffan Annabi, an gane wannan daban, wanda shi ya ce ya mutu akan tafarkin iyaye da kakanni. Amma mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da bai riski musulunci ba, wannan akwai fahimta ta daban wanda ba lokacin abin da kaka da kakanni suke a kai. To kuma hadisi ya nuna ga irin azabar da za a yi masa, wajen a nuna maka duk kusancin mai kusanci, duk yadda ka kai da fada wajen Allah, in dai ka mutu ba a imani ba, to shakka babu wannan babu abin da wannan kusancin zai amfana maka a wajen Allah Maɗaukakin sarki. An ji wannan nau'ikan ceto. Sannan akwai ceto waɗanda za a zo mutane ne sun mutu suna musulmi. Bari na fara da babban ceton, ceto wanda yake na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan duk wani mumini, duk wani musulmi zai farin ciki, zai ji daɗi da wannan ceto na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine babban ceto, ceton da babu wanda aka tanadarwa sai ɗan gata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ceto ne wanda babu wanda baya buƙatar wannan ceto. Ceto ne wanda Annabi Adam a ranar yana ganin Allah ya fushi, fushin da bai taɓa irinsa ba. Haka Annabi Nuhu. A jiya mun faɗo wasu manya-manyan annabawa. To duk annabawan nan da muke ganin su, ‘yan uwa, wallahi za a je ranar alkiyama, za a zo ana buƙatar cewa wane zai je gurin Allah domin a nemi ceto, domin a nemi a rangwama wa mutane dangane da yanayin da ake ciki. Kowane annabi ya nuna nafsi nafsi. Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yin irin wannan fushi ɗin ba. Ina fatan fahimta. Don haka ku je wurin kaza. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce ku je gurin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce ku je gurin Annabi Musa. Annabi Musa ya ce ku je gurin Annabi Isa. Annabi Isa ya seto mu gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma ya ce ni nake da ita, ni nake da ita. Ya je ya faɗi ya sujjada gaban Allah, sujjadar da bai ainihin wato ya yabi Allah da wasu kalaman da ya ce a yanzu ban san ma da irin kalaman da zan yabi Allah ba sai a lokacin. Wane mutum? Sai a lokacin Allah zai kimsa masa yabo. To wannan fa wuri shine wannan addu'a da kake roƙawa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Allahumma ati, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadin al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. To wannan al-maqamul Mahmud, wato wuri wanda yake abin yabo, shine inda ake so, wato inda Allah Maɗaukakin sarki yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam tanadi. Kowannen mu zai farin ciki da wannan ceto ɗin. Malam, ana cikin wani yanayi, Allah ya fushi, fushin da bai taɓa irinsa ba. Kowa yana ɗar ɗar, yana tsoron ya je gurin Annabi sallallahu, ya je gurin Allah Maɗaukakin sarki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, ya yi haƙuri, ya ji a kullum ummati ummati, a yi masa rotse, a fasa masa haƙori, a fasa masa kaza, a ji masa ciwo, a wulaƙanta shi, a yi masa kaza. Amma fa Annabi bai bar al'ummarsa ba har a last ƙarshen gurin da mutane suke roƙon, suke neman ceto. Annabi bai wofantar da al'ummarsa ba. Ya je ya faɗi ya sujjada, Allah ya ce tashi, sal tu'ta, roƙi an baka, an gama kawai, naka ne wannan gurin, je ka ceci wanda muka ga dama ka ceta. Malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ceto iya ceto. Wannan shi ake kira da ash-shafa'atul uzma, babban ceto. Allah ka sa muna daga cikin wannan ceto. Dukkanin wanda ya haye wannan ceto ɗin, hani'an madalla da irin wannan hayewa da. Amma fa za a zo akwai wasu waɗanda suke ganin sun iya, waɗanda suke ganin ba ya su, waɗanda suke ganin Annabi bai iya ba. Za su zo su ƙirƙiro wasu abubuwan da Annabi bai san da su ba. Sallar su daban, karatun ƙur'anin su daban, ibadar su daban, san annabin ma nasu daban, komai nasu daban. Illa bid'a kenan yan uwa. A nan zaka ga illa bid'a ta taso ta yi mutum illa. A zo wasu za su shiga wajen tafkin Alkausara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'iku suna kare su, ba za su shiga ba. Annabi yana ummati ummati, su ce ina wannan ai ba sa daga cikin al'ummarka, sun canza, sun jirkita abin da ka kawo. Haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce su nesanta, su nesanta, babu shi, babu su. Tunda Annabi ya maka haka kuma sewa kaga sai wuta kenan. Allah ya kiyaye mu daga sharrin bid'a, Allah ya kusantar da mu ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka ƴan uwa, ceto kala kala ne. Kai ƙarshe wato Ƙur'ani da kansa zai yi ceto lokacin da ake shan rana, an gane, Ƙur'ani zai yi ceto. A ranar za ka ga falalar mahaddata malam. A ranar za ka ga duk wanda ya haddace Alƙur'ani sai ka ciza yatsa, me yasa ban ɓarnatar da duk kuɗina na je na haddace Ƙur'ani ba? Me yasa ban haddace Ƙur'ani da ruwayoyinsa ba? Me yasa aka banna a baya? Ƙur'ani fa zai je gurin Allah yana ceton mahaddata Alƙur'ani.
Yunashidu fi irda'ihi li habibihi wa ajdir bihi su'lan ilayhi muwassala, fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila, hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taj wal hula, fama dhannukum bin najli 'inda jazaihi, ulaika ahlullahi was safwatul mala, ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, hulahum biha jaa al-Qur'an mufassila, عليك بها ما عشت فيها منافسا وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا، جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. Wallahi malam, duk wanda bai samu Qur'ani ba zai ciza yatsa a wannan lokaci din. To idan Qur'anin bai samu duka ba, yi ƙoƙari ka je ka haddace Bakara, kai ta fama da ita. Idan ka haddace Bakara da Ali Imran, su ma za su zo a matsayin sun yi rumfa. Kun san me zai faru a irin wannan yanayi malam? Za ka ga Suratul Baƙara da Ali Imran sun jagoranto da surorin Alƙur'ani. Suratul Baƙara da Suratu Ali Imran suna jagorantar sitiyarin Alƙur'anin. Mala'iku suna kayya kayya, suna ku gafara ku ba mu guri, ga Baƙara nan ta jagoranci ainihin wato. To don haka duk wanda bai iya Ƙur'ani ba, wallahi yayi asara. Duk abin da ka samu a duniya, duk tarin dukiyarka, rana ce fa ta almajirai malam, rana ce ta masu gata, rana ce ta wanda ya karanta Alkur'ani ya iya. Babu wani febo, babu wani ɗaukakar cin hanci da makamancin haka, babu wani wanda zai ba da wani abu a kimanta shi. Ka iya, zo karanta, gwargwaron karanta ka gwargwaron ɗaga darajarka. Ka iya Ƙur'ani, ka haddace Baƙara, ka haddace Ali Imran, ga wannan lema ɗin, ga wannan tanti da aka tanadar muku. Ƙur'anin ka haddace, madalla. Duk yadda ka karanta, gwargwadon ɗaukakar darajarka. Karanta ka ƙara daraja. Hafsu ka iya, kana nan zaka ga wanda ya iya Shu'uba ya ɗare ka. Warshu ka iya, wanda ya Ƙalun zaka ga ya daɗe ka. Duri ka iya, zaka ga wanda ya iya Susi ya ɗare ka. Ka iya Ahmadul Bazzi, zaka ga wanda ya iya Kumbul ya daɗe ka. Hishamun ka iya, zaka ga wanda ya karanta da duk ruwaya ɗin nan guda 20, gwargwadon wanda ya fika, iya kuɗinka, iya shagalinka, iya ƙur'aninka, iya ɗaukaka ka a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka ba mu wannan falala taka ya Allah Maɗaukakin sarki. To ceto kala kala ne yan uwa. Mahaddacin Ƙur'ani kansa zai ceci iyayensa, za a sa musu wannan kambe. Idan baka iya karanta Ƙur'ani ba, to kada ka sake baka kashe ma ɗanka kuɗi ya je ya ce ya nemo ku wannan ceton ba. Kada ka sake a 'ya'yanka a ce wai baka kashe wani kuɗi duk yadda ake neman Ƙur'ani a je a nemo ba. Ka samu wannan koda security ne a ce ka dai bar wanda zai ceto ka. Ina fata mun fahimta. Kuskure ne babba ka kashe musu kuɗi a boko, ka kashe musu kuɗi duk abin da kake so. Duniya ce ba iyanan take, in ba su yi aiki mai kyau ba, wallahi iyanan duniya ne. Amma yayin da wancan wanda ake ganin shi galma galma, wahalalla wahalalla, kwanan masallaci, yana zuwa islamiyya, a zane shi, ai kaza ai kaza, shine kima, shine kuɗin, shine darajar, shine ɗaukaka ka a kiyama. Ina fata mun fahimta. Ya so tari yaran da suka taso da Ƙur'ani da ana ganin su da kaza, ba mu iya mutunta su ba. Watakila ba shi da ƙoƙari a boko, ba shi da ƙoƙari a kaza. Ga Ƙur'ani, mecece wata boko? Ga Ƙur'ani a kanka, ita ce lahira. Kuma duk yaron da ya sa Ƙur'ani a kansa, wallahi ba boko ba ko menene, sai dai ba a yi masa tsari ba, amma sai ya zama wani na daban a cikin ainihin wato cikin tsarekunsa. Malam, Ƙur'ani ya wuce gaban wasa. Ilimin Ƙur'ani na daban ne. Mu karanta Ƙur'ani, mu yi so Ƙur'ani. Ƙur'ani duk al'ummar da take karanta shi ba za ta yi baya ba, sai dai idan an bar Ƙur'anin a gefe. Allah ya dawo da mu kan gaskiya. Man dalladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da mutane suka aikata a duniya da kuma abin da yake na bayansu na lahira. Haka aka fassara ɗaya daga cikin fassarori na malamai, ina fatan fahimta, ko kuma gefensu da damansu, a duk abin da suka gabatar da kuma abin da suka jinkirta, dukkanin Allah Maɗaukakin sarki ya sani gabaki ɗaya. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Babu wanda yake iya sanin wani ilimi daga cikin ilimin muka na Allah sai daga cikin abin da Allah ya so. In ka san wani abu, ba komai aka sanar da kai ba sai ɗan abin da Allah ya so ka sani.
Ina fata mun fahimta. Dan abin da Allah ya so ka sani shine wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalilan. Duk wannan abu da muke ganin kafafa da duniya ta ci gaba da technology da kaza da kaza, wallahi wa ma utitu min al-ilmi illa qalilan. Ba komai aka ba mu na ilimi ba in ba dan kankanin abu ba muke ta takamar kamar mun san wani abu. Mu koma ga Allah sai Allah ya ƙara mana. Mu yi taqawa, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Idan kuka koma ga Allah kuka yi taqawa sai Allah ya sanar da ku subhanahu wa ta'ala. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Kursiyun Allah ya yalwace ainihin wato sammai da ƙasai. An gane kursiyu ko? Kursiyu ba shi ba ne al'arsh. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Shi al kursiyu din ya yalwaci sammai da ƙasai. Shi yasa hadisi ya tabbata akan cewa wato inna samawati wal arda fi jambil kursi. Kaga sammai da ƙasai ɗin nan suna gefen kursiyu ne. Ka halqatin fi falatin. Kai ka ce wani zobe ne a fili fetal ɗin daji. Wal kursiyu fi jambil arshi. Ita kuma kursiyu tana gefen al'arshi. Kuna fahimtar karatun? Ana so a misilta maka gwargwadon yadda za ka iya ɗauka, amma walillahi mathalul a'la. Ma'ana sammai da ƙasai fi jambil kursi suna gefen kursiyin Allah. Kamar ka ce wani zobe ne wanda idan aka jefar da shi a fili na ainihin wato daji, yaya za ka ga wannan zoben ko ba za ka gan shi ba? Kai ko bai fito ba ne? Misali, sammai da ƙasai ka ce wannan zobe ne. Idan na wulla zoben na iya masallacin nan, in na ce a nemo min shi a yanzu zai wahala. To in ka jefa sammai da ƙasai a cikin kursiyu kamar haka za su zama. Ya fito yanzu? Wannan kamar shi ne sammai da ƙasai in ka jefa shi kamar yadda in ka jefa sama a cikin kursiyu yadda za su zama kenan. To haka girman kursiyu yake. Kun ji wannan na farko? Haka shi ma wal kursiyu fi jambil arshi ka halqatin fi fala. To haka ita ma kursiyun idan ka ɗauke ta kamar zobe ne in ka jefa ta akan al'arshi, kamar wannan zoben ne a cikin Falgore. Ko da yake wani daji ne nan kusa? Falgore ya muku nisa ko? Sambisa, a Allah ya raba mu da Sambisa. Ma'ana dai kamar fili daji fetal ka wulla zobe mana. Me ake so a nuna maka? Girman waɗannan ababen. Wai yanzu dan Allah, dukkanin waɗanda suke da ilimin falaki da irin ilimin sararin samaniya, wane ne ya iya ce maka ga girman sammai, ga faɗinta da tsayinta da kaza da kaza? Wane ne shi? To fa duk girman samman nan, sama bakwai, ƙasa bakwai ita ma, to idan ka cicciɓo su ka wulla su ga baki ɗaya a cikin al'arshin, a cikin kursiyu, ba komai ba ne in fanda face zobe kawai. To da saman da kursiyu in ka cicciɓo su ka jefa su a al'arshin Allah ba komai ba ne ballan kamar zobe ne kawai. To wayya kuma girman Allah, la ilaha illallah. Wato babba sai babba kawai. In ka ji irin wannan kawai ka ce Allahu akbar, girman Allah sai shi. Wato babu wani hankali da zai iya describing ɗin yaya girman Allah subhanahu wa ta'ala yake. Ina fata mun fahimta. Shi yasa Allah ya ce laisa kamithlihi, babu wani abu da ya kama da Allah Maɗaukakin sarki. Idan Allah ya ce yana da ido, ana nufin ba wai irin idonka ba, kamar yadda kai ma mutum kana da ido, dabba tana da ido, idon ku ɗaya, kana da ƙafa, akuya tana da ƙafa, ƙafa ku ɗaya, kana da hannu, dabba yana da hannu, hannun ku ɗaya, kana da baki, mage tana da baki, bakin ku ɗaya, kana da harshe, akuya tana da harshe, harshen ku ɗaya, kana da kunne, akuya tana da kunne, kunnen ku ɗaya, jin ku ɗaya, ganin ku ɗaya, maganar ku ɗaya. To ya wani zai ce ai Allah ba shi da kaza? Idan Allah ya ce yana da kaza, yana da shi, yaya yake? Shi ya bar wa kansa sani. Ina fata mun fahimta. Dan Allah baka huta ba. Kuma wannan Allah kuma ya ce ya daidaita akan al'arshi. Kun ga mataki step by step, ga al-samawati wal ard, sannan ga al-kursi, sannan ga al'arshi. To Allah kuma ya ce istawa alal arshi, ya daidaita akan al'arshi cikin wurare guda bakwai a cikin Alkur'ani.
Kamar yaya daidaita al'arshi? Daidaito yadda ya dace a kansa, shikenan ka huta. Idan ba haka ba, ɗan uwa, za ka yi ta yaƙi da rigima da ƙwaƙwalwarka. In ka ce a'a, to Allah yana ina? Mu mun ce Allah ya ce ya daidaita al'arshi, kuma al'arshi mun san dai ba a China take ba, ba a yamma take ba, ba a ƙasa take ba. Ko kaki ko kaso za ka ce tana ina? Tana sama ne. Kuma Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi. Wata rana baiwa ta tambayi aka annabi ya tambayi baiwa ina Allah yake, ta ce yana sama. A ‘yanta ta mumina ce. Kuma yaya kai za ka zo ka ce, idan fa ka ce Allah baya sama, to dole ne ka faɗi yana ina? Allah yana ko ina. To wannan ko ina kai ma ka masa wuri kenan. Ina fata mun fahimta. Wani zai ce a to kenan Allah yana sama, baya tare da mu a masallacin nan. Formula ce sauƙaƙaƙƙiya. Allah yana sama bi zatihi. Duk abin da ake kuma a cikin duniyan nan yana tare da mu da iliminsa. Shi yasa a cikin ayatan alamtara tila ita kaɗai cikin Ƙur'ani, alamtara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Kaga sai ya buɗe ayar da ilimi, ya rufe ta da ilimi, alama cewa yana tare da mu da iliminsa. ‘Yan uwa, wannan shine abu mafi sauƙi da zaka huta dangane da wannan abin da dabdalar da ake ta fama, wai ina Allah, ya kaza ya kaza. Abin da Qur'ani ya ce faɗi, abin da Annabi ya ce faɗi, abin da magabata suka ce faɗa, faɗa ka huta kawai. Ba sai kana ta ta'wili, kana da takyifi, kana da ta'tili, kana ta wane ne wane ne ba. Ina fata mun fahimta. To Allah ya ganar da mu. To yanzu dai mun dan san wani abu dangane da girman sammai da alkursiyu da kuma al'arshi. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma. To duk girman samman nan da kasan nan da muka ji da duk halittun da suke a ciki, wallahi kula da su baya nauyaya a wajen Allah madaukakin sarki. Ba sa zama sun gagar Allah kula da su. Shi yasa idan kai sahibu ruqyati ne, kai mai ruqya ne, kai ka san gunjin da aljani yake idan ka zo nan. A'a, aljani ba a duniya yake ba, a duniya yake. Ai idan yake tasiri a jikin mutum, yana jin yana da wani iko da sai tsara ne. Kai kuma kana karanta masa ayoyin Alkur'ani, daga ciki akwai kursiyu, wala ya'uduhu hifdhuhuma, narko ne da ƙuna akan yana ƙoƙarin ja da sha'ani na Allah. Wane shi karan kaɗa miya? Wane shi ya iya ja da sha'anin Allah? Wala ya'uduhu hifdhuhuma, maimaita ta, in ya ƙi fita ƙonewa zai, wallahi muris sai ya mutu, sai ya zama toka. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, babu wani abu da yake nauyi ya gagar Allah sarrafa shi cikin duniyan nan. Babu aljani, babu mutum, babu dabba, babu tsuntsu, babu bishiya, babu ruwa, babu ƙasa, babu sama, ko menene yana ƙarƙashin Allah ne, har aljanin. Wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyu. Allah al-aliyu maɗaukaki ne, al-azimu mai girma. Wai ɗin nan fa ina ta yin tuƙin tsaye ne a tsaye a tsaye, amma kursiyu tana da harsuna masu faɗin gaske idan muna so mu faɗaɗa ta. Amma dai wannan abin da ba samu duka ba, a yi haƙuri da kaɗan da muka ji. Me Allah ya ce a gaba? La ikraha fid din.
لا إكراه في الدين.
Na'am.
قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Ubangiji Allah ta'ala ya ce la ikraha fid din, babu tsanani, babu tilas cikin addini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay, lalle gaskiya, lalle shiriya ta bayyana daga bata. Faman yakfur bi tagut, dukkanin wanda ya kafirce wa tagutu, wa yu'min billah, yayi imani da Allah madaukakin sarki, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, lalle yayi riko da igiya wacce take mai ƙwarin gaske, lan fisama laha, wanda ba ta tsinkewa. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne, alimun mai cikakken sani ne. La ikraha fid din, Allah ya ce babu tilas, babu tsanani a cikin addini. Malamai suna cewa kamar Mujahid Ibnu Jabar al-Makki yake cewa kana nasun mustarda'ina fil yahud, Min al-Aws falamma amara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bi ijla'i Bani Nadir, qala alladhina kanu mustard'ina fihim lanadhhabanna ma'ahum wala nudayyininna bidinihim, famana'ahum ahluhum, fanazalat la ikraha fid din. Imamu Mujahid Ibn Jabr al-Makki yake cewa dangane da fahimtarsa da sababin wannan ayar, wato lokacin da aka yi ijla'u Bani Nadir, an san me ijla'u Bani Nadir? Ma'ana lokacin da a shekara ta 4 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawan Banu Nadir da suke garin Madina suka warware alkawari, suka so su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka aka je aka fatattake su, aka kore su daga wannan inda matsugunan su inda suke. To a lokacin akwai waɗanda ake shayar da su a cikin Ausu. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kore su, aka fatattake su, suka ce to su kan bari su bi 'yan uwansu su je domin su yi addini da irin addinin saboda an kore su. An gane? Ma'ana tun da yanzu ba a son kowa a garin Madina sai musulmi, to don haka bari mu tashi mu bi 'yan uwanmu, za mu je mu addini irin nasu. To sai Allah ya saukar da ayan nan, la ikraha fid din. Na'am, ma'ana babu tilas, babu tsanani a cikin addini. Abinda ake nufi da wannan ayar, 'yan uwa, la ikraha fid din, wato musulunci da ɗai ku gane, ko da ya sami iko a duniya, daga cikin misconception da wasu orientalist har a yau suke kawo wa musamman a European countries, a ƙasashen yamma, sai su dinga ce musu duk lokacin da musulunci ya sami iko, to fa kowa sai ya yi islamizing ɗin mutane, kowa sai ya zama musulunci. Ba haka ake nufi ba. Idan musulunci ya samu dama, na'am, dole za a yi islamizing in system, especially na constitution, in dai aka samu iko da dama, wannan a zaune take. Amma islamizing in constitution baya nufin kowa kuma sai ya zama musulmi. Amma idan baka zama musulmi ba, ka je kai duk addinin da za ka yi, lakum dinukum waliyadin, amma kuma za ka ba da abin da zai sa a kare maka mutuncinka da haƙƙinka tunda kana ƙarƙashin zama a daula ta musulunci. Shi ake kira da menene? Jizya. Hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Kuma ai an ba cinya ba ne kafar dama a yau. Mu ma duk da ba tsarin musuluncin muke ba a yau, ai baka guje ma karɓan haraji ba. Ƙasa tana da revenue da take karɓa a gurin wasu 'yan kasuwa, wasu kamfanonuwa, wasu kaza, wasu kaza. Ina fata mun fahimta. To wannan abubuwa da in an karɓa, ba ana cewa ana yin aikin ƙasa ba ne? To shi ma a musulunci ana karɓa a ɗaiɗaikun wasu, a cikin wasun hadda waɗanda ba musulmi ba, ba don komai ba, don a kare musu addinin su, su addinin su lami lafiya. Ba wai an ce maka dole sai ka yi addinin musulunci ba, ku musulunta ko mu kashe ku. Duk wanda yake da irin wannan fahimta, fahimta ce gurɓatacciya. Daga nan waɗancan waɗanda suka taso da zafin fahimta, Boko Haram, suka kuskura. Ka je ka sa bom a masallaci kai kabbara, ka sa bom a coci kai kabbara, ka sa bom a kasuwa kai kabbara, ka tashi hankalin mutane kai kabbara. To wani musulunci kake kenan? Masallaci bom, kasuwa bom, ko ina ka tada su. To wa kake so ya musuluncin? Abin da ake nufi, yan uwa, musulunci an shari'anta jihadi da yaƙi ne saboda abubuwa guda biyu. Na sha bayani a nan gurin, zan maimaita. Saboda mu kare kanmu daga zaluncin da ake mana. Na biyu, saboda kalmar Allah ta zamo ita take a sama, ma'ana a hana zalunci, kuma shirka ita ce babban zalunci. Ina fata mun fahimta. Banda waɗannan abubuwa guda biyu, ba za a je a ce wai ku musulunta ko mu kashe ku ba. A'a, ku musulunta, in ba ku musulunta ba, to dole a sa ƙarfin tuwo domin musulunci ya ƙarfi a wannan gurin. In ku ya ƙarfi, ba za mu ce dole sai kun shiga musulunci ba. A'a, za mu sanya muku ku ba mu abin da za mu ba ku kariya ku yi wannan addini naku. Ina fata mun fahimta. Haka sahabbai suka yada musulunci, haka addinin Allah ya yaɗu. Amma babu magana cewa sai mun musuluntar da kowa a duniyan nan ta ƙarfi da yaji. Ba haka falsafar musulunci take ba. Ina fata mun fahimta. Kuma ba haka tsarin Allah ɗin ya so ba. Da Allah ya so, da kowa sai ya zama musulman. To idan kowa ya zama musulman, yaya wuta za ta ci nama ta more? Idan kowa ya zama musulmi, yaya wuta za ta ci nama ta more? Na maimaita, ai ana barin wasu su zama kafirai arna domin a gasa su su gasu a cikin jahannama. Ina fata mun fahimta. To wannan shine hikima ta Allah. Ma'ana wasu su faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Amma dole ne a yi bayani, a isar da musulunci inda ya kai ya dace. La ikraha fid ɗin. Shi ma dai akwai wata shubuha da suke kawo a ƙarƙashin nan, musamman ayoyin da umirtu an uqatila nas qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Babu laifi idan mun maimaita waɗannan ayoyin da izinin Allah a ƙarƙashin wannan aya domin mu ba da amsa gamsasshiya ga duniya a fahimci menene musulunci. Bayan addini ba ne na tada ƙayar baya na ainihin wato violence da ake faɗa, ko kaɗan ba haka ba ne. Amma kuma addini ne mai izza, addini ne mai buwaya, babu wanda zai tsokale masa hanci ya shiru. Duk wanda ya taɓa shi ya zunguro sama da kara, sai inda ƙarfi ya ƙare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ba da lada.